Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir les super étudiants, bienvenue dans notre chaîne Makaranta TV pour apprendre le français. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo, sabon darasi cikin tashar mu ta Makaranta TV, wanda aka buɗe ta musamman don ‘yan uwa wanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransanci, ko mu ce Français, cikin sauƙi da yaren Hausa a wannan tashar ta Makaranta TV. To, kamar yadda muka sani, mun kawo cours akan conjugaison de quatre verbes, mun yi au présent, passé composé da kuma au futur. To, wannan kuma yau kalmomi ne yanda za ka haɗa kalma biyu uku, kalma biyu uku, ko kana tambayan wani ɗan uwanka ko kuma wanda ma baka sani ba. To, irin wannan ana ce mishi des dialogues, wato kaman za ka fara magana da yaren Faransanci, ka haɗa kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu. To, za mu shiga cikin darasi kai tsaye. Ga waɗanda suke sabbi ko kuma dama suna haɗuwa da mu a tashar mu ta Makaranta TV kuma sun manta ba su danna mana alamar abonner ba, to muna roƙonku da ku danna mana alamar abonner, sannan kuma ku ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba ku dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ku insha Allah. Ga waɗanda da suna ciki kuma, ga duk wanda ya samu ya kalli wannan bidiyon, da matuƙar bidiyon nan ya birge ka, to ka yi ƙoƙari ka danna mai alamar nan ta babban yatsa, za ta ƙarfafa mana gwiwa sosai kuma za ta sa bidiyo ya tafi ga inda ba mu sa tsammani ba. Et si tu es nouveau dans cette chaîne, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche de notification pour ne pas rater notre prochain cours. On va commencer. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce daga nan duka. Qu'est-ce que c'est? Menene wannan? Ko kuma ka ce miye wannan? Qu'est-ce que c'est? Menene wannan? Qu'est-ce que c'est? Menene wannan? Ce sont des livres. Ce sont des livres. Ce sont des livres. Wato littattafai. Ce sont des livres. Wannan littattafai ne, kaman livre. Ga waɗanda suke gefen Faransai da yawa na san sun san me ake nufi da livre. Wato za mu ce littafi ko mu ce book shine livre. Nan kaman tambaya ce, qu'est-ce que c'est? Menene wannan? Ce sont des livres. Wannan littafi ne, littattafan karatu. Cet homme était, nan bakin kalmar za mu sake dawo da shi nan saboda bai wuce can ba. Cet homme était enseignant, n'est-ce pas? Cet homme est un enseignant, n'est-ce pas? Wannan mutumin ya kasance mai koyarwa, mai koyarwa ba? Shi ne ake nufi da cet homme. Homme mun sani kaman mutum, wato namiji. Cet homme est un enseignant, n'est-ce pas? Wannan mutum mai koyarwa ba? Tambaya kenan. Mai koyarwa kenan ba? Ko kuma ka ce mai koyarwa ba? Duk shine enseignant, mai koyarwa, n'est-ce pas? Haka ba? Sai nan kuma an ba da amsa, oui, il est. Eh, shi ne. Oui, il est. Eh, shi ne. Oui, eh, il est, shi ne. Depuis combien de temps êtes-vous marié? Depuis combien De temps, temps shine kaman lokaci, tun yaushe, depuis tun yaushe, combien kaman nawa, shekaru ko watanni ko kwanaki, mutum yana tambayan ka combien kaman nawa, de temps lokaci, êtes-vous marié, ka kasance, kin kasance mai aure. Depuis combien de temps êtes-vous marié? Tun yaushe kina da aure ko kin kasance mai aure? Nous sommes mariés depuis 2 ans. Nous sommes mariés depuis 2 ans. Wato mu mun yi aure depuis tun shekara 2 kenan, shekara 2 da suka wuce. Deux ans shine shekara 2, ans shine shekara, shekaru kenan. Nous sommes, mu, mariés depuis 2 ans. Mun yi aure yanzu shekara 2 kenan. Est-ce que il pleuvra demain? Wannan wajen akwai shi da sarƙaƙiya sosai. Nan ma na so in mana explication saboda shi babu abu ma wanda in kana karanta shi kawai za ka yi ƙoƙarin ganinsa, eh, nan an sa temps, amma dai kace za ka bi A da M da P, sam sam ma ba za ka ji kamar ya dawo ya ba da ma'anan temps ba. Amma kuma da yake haka suka zo da kayansu Faransawa, idan ka ga wannan temps wato lokaci kenan, time in English, time kenan shine temps, lokaci. To nan est-ce que il pleuvra demain? Pleuvra wato verbe pleuvoir ne, kaman kalmar yin ruwa, kaman za a yi ruwan, mutum ya tambaye ka ce gobe za a yi ruwan sama. Kaga ya dai tambaye ka, amma ko shi idan ka tambaye shi, in dai ba wanda suke da masaniya sosai, wanda suke bincike akan harkar wanda ta shafi irin za a yi ruwa yau a nan ko gobe a yi shi a can ba, ba zai sani ba. To shine nan tambaya yake, est-ce que il pleuvra demain? Wannan verbe futur ne, yana tambaya to wai gobe za a yi ruwa? Demain shine gobe, demain gobe. Est-ce que il pleuvra demain? Wai za a yi, ba wai ba, miye ma za a ce est-ce que wannan. Kamar dai nan abinda za ka ɗauka, est-ce que il pleuvra demain, ko za a yi ruwan sama gobe? Kaga ya ba shi amsa ya ce non, je ne le pense pas. A'a, ba na tunanin haka. Non, je ne le pense pas. Ba na tunanin za a yi ruwan sama. Shi dai bai ba shi amsa kan eh ko a'a ba. Shi dai ce non, je ne le pense pas. Ba na tunanin haka. Ya tsaya daga nan kenan. Quelle est la taille de vos chaussures? Quelle est la taille de vos chaussures? Nan chaussures takalma, taille tsayi. Tambaya ake, quelle est la taille? Nawa ne tsawon de vos chaussures? Nawa ne tsawon takalminka? Takalminka kamar lamba nawa ne? Mun sani a namu Hausance za mu yi amfani da in kamar slippers ne lamba 9, 9.5, 11 da abin da ya yi ƙasa. In kuma takalmi sawu ciki ne, 45, 43, da huɗu da dai sauransu. To shine nan tambaya ake: quelle est la taille de vos chaussures? Nawa ne tsawon takalminka, takalmin da kake hawa kaman tsawo nawa ne? Sai ya ce 8 pouces, 8 pouces, wato inci 8, inci 8 kenan. Pouces shine inci 8, 8 pouces, inci 8 shine quelle est la taille de vos chaussures? Chaussures takalmi. Quel jour est aujourd'hui? Quel jour est aujourd'hui? Kamar mutum ya tambaye ka ce yau wace rana ce? Quel jour est aujourd'hui? Yau wace rana ce? Aujourd'hui est lundi. Yau Litinin. Quel jour est aujourd'hui? Aujourd'hui est lundi. Yau Litinin. Litinin shine lundi. Talata mardi. Laraba mercredi. Alhamis jeudi. Juma'a vendredi. Asabar samedi. Lahadi dimanche. Ga waɗanda ba su san kwanakin sati ba, za su iya haddace wannan. Vous avez bien dormi? Vous avez bien dormi? Dormi kalmar barci. Dormi barci, kaman kwanciya. Vous avez bien dormi? Dormi kwanciya. Vous avez bien, wato bien kaman mai kyau. Vous avez bien dormi? Ka yi kwanciya mai kyau ko kuma kun kwanta da kyau. Vous wannan tana karɓar mutum ɗaya kuma tana karɓar mutane da dama. Vous avez bien dormi? Nan akan mutane da dama take magana. Vous avez bien dormi? Kun kwanta kwanciya mai kyau? Yace non, je ne pouvais pas. Non, je ne pouvais pas. A'a, ba na iyawa. Wato ba su samu kwanciya mai kyau ba kenan. Vous avez bien dormi? Non, je ne pouvais pas. Ba na iyawa, ba na iya kwanciya mai kyau. Wataƙila akwai abin da yake damunsa ko tunani ko kuma wajen kwanciyarsa. To, shi dai ce bai iyawa. Akwai haruffa wanda ba mu yi aiki da su ba, daga nan zuwa nan su ma za mu ambace su. Comment passez-vous vos soirées? Comment passez-vous vos soirées? Comment yaya, passer kaman kautarwa. Kaman akwai lokacin da mutum zai ce maka bari in zo mu je mu zauna guri kaza mu ɓata lokaci. Shine kaman rage lokaci ko kuma ya ce mu rage lokaci. Shine comment passer vos soirées? Yaya kuke rage soirée kaman yammaci haka? Yaya kuke gama shi, da me kuke gama shi? Misali kaman a meye kuke gama shi? A zaman banza ko kuma yin wani abu. Sai yake surfer sur internet à la maison. Surfer. Muna kaman surfer suna yi, suna shiga harkar internet wato yanar gizo kenan. Shine surfer sur internet à la maison. Maison gida. Muna yi, muna cikin Wato suna rage lokaci ɗin suna cikin harkar intanet a gida. Excusez-moi, excusez-moi, ku gafarce ni shine excusez-moi, ku gafarce ni. Vous pouvez, vous, excusez-moi, vous pouvez me dire l'heure exacte? Excusez-moi, ku gafarce ni. Vous pouvez, za ku iya, me dire, ku faɗa man, l'heure exacte, l'heure wato kaman awanni ko lokaci. Mutum ya ce maka yanzu muna ƙarfe 1 daidai, ko ya ce maka muna ƙarfe 2, ko ya ce maka muna ƙarfe 12, ko kuma ya ce maka da rabi. Mutum dai ka tambaye shi ya baka lokaci daidai, shi ne ya tambaya. Excusez-moi, ku gafarce ni. Vous pouvez me dire l'heure exacte? Za ku iya gaya min lokaci daidai? Je ne sais pas. Ce ban sani ba. Je ne sais pas. Ban sani ba. Je ne sais pas. Ban sani ba. Wato bai san ko ƙarfe nawa ba, mai wataƙila ko bai da agogo ko kuma ƙin faɗa mai yayi. Quelle heure il est? Wato kaman yanzu ka tambayi mutum yanzu ƙarfe nawa. Nan ya ce vous pouvez me dire l'heure exacte. L'heure shi ma lokaci, heure shi ma lokaci ne. To sai dai bambanci nan ya ce vous pouvez me dire, za ku gaya mun l'heure exacte, lokaci daidai. Sai ya ba da amsa kan cewa je ne sais pas, ban sani ba. Nan kuma quelle heure il est, kamar kana zaune da mutum ka tambaye shi ka ce yanzu ƙarfe nawa ne. Ba wai ka tambaye shi ya gaya maka daidai, kaman ko wataƙila akwai wayansu wanda mutum zai ɓoye agogonsa ya ce yanzu ƙarfe nawa ne, za ku iya faɗa daidai. Mutum sai ya ce maka eh, yanzu za mu kai ƙarfe kaza da minti kaza, kuma ya samu daidai. Amma shi kuma nan ɗin yana tambaya ne mai wataƙila ko lokacin sallah ya kusa, ko kuma yana da alƙawari wanda ya ɗauka akan cewa ƙarfe kaza za su haɗu da mutum. Shine yana tambaya quelle heure il est, yanzu muna ƙarfe nawa, yanzu muna ƙarfe nawa? Quelle heure il est, yanzu ƙarfe nawa, ƙarfe nawa kenan. J'aime cuisiner. J'aime cuisiner à la maison. Maison, maison duka abu ɗaya ne, gida. Cuisiner, girki. J'aime cuisiner à la maison. Ina sha'awar yin girki a gida. J'aime, ina so, cuisiner, girki, à la maison, a gida. Sai wani kuma ya yi tambaya, et le goût comment? Et le goût comment? Et le goût comment? Et le goût comment? Comment, yaya. Goût kaman ɗanɗano. In ka ga goût irin wannan ɗanɗano, yaya ɗanɗanonsa yake? Shi yake j'aime cuisiner à la maison. Ina sha'awan yin girki a gida. Et le goût comment? To yaya ɗanɗanonsa yake? To ɗanɗanonsa yaya yake? Kaga tun da shi ya girka da hannunsa dole zai ce yana da daɗi, ba zai ce bai da daɗi ba. To a duka duka yau darasin namu yana ga kamar nan zai dasa aya, sai wani darasi idan Allah ya kai mu ‘yan uwa. Ga waɗanda da muke tare da su da wanda suke sabbi a cikinmu sun shigo a cikin wannan tashar, muna kowa fatan alkhairi da fatan nasara da fatan Allah ya sa ya haddace abubuwan da muke koyarwa a wannan tashar ta Makaranta TV, ya san ma'anarsu Ya yi amfani da su. Mun buɗe ta ne domin 'yan uwa su amfana da ita. Sannan roƙona na biyu ga 'yan uwa, ga na da da wanda suke yanzu sabbi a cikinmu, kada ku gajiya wajen yaɗa mana wannan tashar. A duk sanda muka tura muku bidiyo na darasi, ku yi ƙoƙari kuma ku samu ku yaɗa shi a group group ɗinku wanda kuke tare da su, domin 'yan uwa su ma su samu su amfana da abubuwan da muke koyarwa a wannan tashar. Har yau ni ne naku Malam Abdulmajid, na ce muku au revoir au prochain cours.